يقول المولى جل شأنه: وما كان المؤمن لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi 24 ga watan 12 2025. A yau Laraba, afuwan, na ce Lahadi. Yau safiyar Laraba 24 ga watan 12 2020 da kun gani dai kafin garan kwana wata kan ko? To ni ba siga ba ne a kwana wata. Akwai kasratul ghalab. Wannan shi ke ce masa kasratul ghalab. Ko yaushe sai an samu tuntuɓe a kai. To, ci gaba da karatun littafin Alwajizu fi Usul Fiqh, muna cikin al'am ko? Ya, am da mukhassis nashi ko? Muna cikin al'am da kuma abubuwan da suke keɓance nassi in ya zo nassi gama gari. To na daga cikin abubuwan da suke taksisi akwai algaya. Sai a ce a yi abu daga wuri kaza zuwa wuri kaza. To zuwa wuri kaza shi ne gaya. Kenan duk abin da ya zo bayan wancan wurin da aka iyakance ba shi a ciki. Ana samun gane. To zai bayanin da hankali insha Allah ta'ala zai kama. Wahiya nihayatu shay, gaya shine nihaya. Dan ce zan aike ka, ka tashi daga nan har bakin kasuwa. To iya bukatan ka zuwa gare shi bakin kasuwa ne. Wannan shi bakin kasuwa ya zama gaya. Daga nan zuwa bakin kasuwa. Kenan baka neme shi da isa ko da asibiti ba. To zai ku zo nasi zai zo, ko kuma zai zo zarafi. Yace al nihayatu shay'i al maqdiyati li thubuti al hukmi, wanda shi aka hukunta ma tabbatar hukunci. In yaje wurin ne hukunci zai kansa. Yaga ya fita wurin, to ya fita daga cikin wannan umum ne. Lima qablahu ko lima qablaha wantifa'ihi amma ba'daha, da koruwar hukunci da duk abin da ya zo bayan wannan. Hukuncin na nan ne kan wanda yake wannan wuri, wanda ya zo bayansa hukunci baya kansa. Za ku je ga misali mai kyau insha Allah ta'ala. Wasiyar ita kuma sigar gaya akwai ila da hatta, su biyu ne. Da Allah madaukakin sarki ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana. To an sa mana iyaka kenan, gaya na ci da sha, at-tabayyunu, tabayyunu khairul abyad min al-khayl aswad shine gaya. Kadhalika kuma hatta matla'il fajr. To matla'ul fajr shine gaya na sallama da mala'iku suke ranar daren Lailatul Qadr. Ana samun gane. Wala budda an yakuna hukmu ma ba'daha mukhalifan lima qablaha. In an sa gaya, to ka gane cewa ba yadda za a yi, ba makawa sai ya zama hukuncin na baya ba zai zama daidai da hukuncin da na gaba yake da shi ba. Wanda ya zo bayansa baya da hukuncin na baya. Duk da za ku gan shi a fili. Wa hiya la takhlu aidan imma an takuna mazkura aqiba jumlatin wahiba, zai yi a ambaci gayar bayan jumla ƙwaya ɗaya ko jumal muta'addida, zai yi kuma a ambaci gayar bayan jumloli mabambanta. Fa in kanat aqiba jumlatin wahida, in aka ambaci gaya bayan jumla guda ɗaya, kana dhalika dalan, hakan zai kasance shine dalili kwakwara ala ikhraji ma ba'da al-ghayati min umumin lafzi, wajen ciran gaya abin da ya zo bayansa baya cikin gamammin lafazi. Wa ikhtisasi ma qablaha bil hukmi, da kuma keɓance duk abin da ya zo kafin sa da hukunci, shi kadai hukunci ya kansa. Mithlu qawlina, to ga misali jama'a.
Unfiqu ala tullabil kulliyati ila an yakhruju. Sai a ce ɗaliban da suke cikin kulliya, misali bari ba faɗi abin da muke ciki, in ce ɗaliban da suke halartar darasin usulul fiqh zan dinga biyan su har sai sun gama. To yaya idan suka gama suka sa wani littafi, biyan yana nan? Kun gani? Wato gayan hukuncin na bayan kafin gayan akai gayan ne. Ana kaiwa gaya, to hukuncin zai zama saɓanin wanda ake ciki da ake cikin gaya. Yanzu na ga za ku fahimci me ake nufi. To wannan misali, wannan bayan jumla ne aka ce zan dinga biyan ɗaliban da suke halartar usulul fiqh har sai sun gama. Sun gama kenan me? Littafin usulul fiqh ko? To amma in ya ce zan dinga biyan su har sai sun gama karatu, to karatun zai iya zama an ayyana masa shekara 4, shekara 5, to shan ne gayar kuma ta koma. To wannan bayan jumla ne, domin jumla ita ce biyan ɗaliban kulliya har sai sun gama. Wannan jumla ce, ba harafi ɗaya ba ne. Kun gane jumlar? To wannan jumlar da aka ambace ta bayan, wato gayar da aka ambata bayan jumla ƙwaya ɗaya kenan. Wa in kanat al-ghayatu muta'addida, idan kuma gaya ta zama a'a warwatse take, wa hiya aqab jumlatin wahida, to za wasu malaman usulu suka ce to in ma jumlolin wato sun ƙididdiga ne, ma'ana suna da yawa ne, to hukuncin na bayan jumla ƙwaya ɗaya ne. Ko da sun yi yawa, hukuncin zai kasance bayan jumla ƙwaya ɗaya. Yunzaru, sai a duba, fa in kanat al-ghayatu ala jam'i, idan gayar ya kasance kan jam'i ne, ai abin da yake nufi da jam'i shine wuruduha bil wawi bi wawi al-adaf, idan ya zo bayan wawul adaf, to fa hukmu muqtasun bima qablaha, hukunci ya shafi in baya ne kare banda na gaba. Shi ma za ku ga misalin sa. Wa in kanat alal badal, in kuma ya kasance akan badal ne, ai wuruduha, zuwan wannan gayar, bi harfi takhyiri, da ba da zaɓi, ko zan ci gaba da musu har sai sun yi kaza, ko kuma in sun yi kaza, kaga akwai harafin zaɓi ciki. Fal hukmu mukhtassun bima qabla ihdal ghayatayn, to dan hukuncin zai koma an keɓance shi ne da abin da ya zo bayan gaya guda biyu, ɗayan biyu. Mithlu, ga misalin sa, unfiqu ala tullabil kulliyati, zan ci gaba da biyan ɗaliban da suke cikin kulliya. Mun san jami'a kulli faculty faculty ne ko? Yawwa, to zan dinga biyan yan faculty na kaza. Kaga kenan bai shafi sauran dukkan jami'ar ba. A jami'ar ma waɗanda suke karatun medicine kawai ne zan biya su, na sama scholarship. A na sama a jami'a wanda suka karatun ɓangaren addini kadai har sai sun gama. To wannan lizimtar abin da ya faɗa har sai sun gama na nan, amma suna gamawa, mutum zai iya gama kuma bai tafi garin su ba, amma to ya fita daga cikin mene? Biyan da ake yi ya fita daga ciki. To amma idan ya ce zan ci gaba da ba su har sai sun gama sun tafi gida garuruwansu ba, to zai yi kenan ɗaliban da suke cikin wannan faculty din sun gama karatu sun shiga wasu harkokinsu a garin, muddin ba su tafi garinsu ba, dama biyan na nan. Kaga wannan bayan jumla biyu ne, har sai sun gama sai sun tafi garinsu, ya zama jumla biyu kenan. To suka ce to yanzu hukuncin na kan jumla ɗaya, ita ce kafin su gama, ko dai yana cikin jumloli biyun duka. Kai a matsayinka ya kake gani, wanda ya fi dacewa a ba da hukuncin? A ci gaba da ba su har sun zama lecturori a garin su ma? Don wannan jumla ta biyu sharaɗi sai sun tafi garuruwan su ne. To ba su tafi sun kama aiki a wurin fa. Yawa, shi yasa wasu malamai suka ce to idan ya zo bayan jumla guda biyu, to hukuncin na keɓantuwa ne da jumla farko. Allah samu gane. To duk fa wannan ana ma training ne don wata ran nassi zai zo da irin wannan. Ba wai magana shi da yan jami'a ba ne damuwarsa. A ana ma training yadda hankalinka zai iya koyan wannan ka'idar, nan gaba in ka ga nassi mai irin wancan misalin ka masa irin wannan hukunci. Shi ne kare, ba wani abu ba. Makanikanci ake so a koya ma na nassin Qur'ani da hadisi. To wannan kawai a babin misali yake kawo shi. To fal hukmu mukhtassun wa maqsurun, wannan gun nan hukuncin wato ya keɓu kuma takaitacce ne ala dullabi akan wannan ɗaliban qabla takharrujihim wa safarihim, Kaga ya shafi abu biyu ne, bayan sun gama sun kuma tafi. Wala yakfi takharrujuhum duna safarihim li iqafil ittifaqi infaqi. Kawai don sun gama ba su tafi ba, to ba zai dakatar da abin da ake za a dinga biyan sunan ba. To wannan wa hadha bi khilafi qawlina, saɓani yake da in mun ce unfiqu ala tullabil kulliyati ila an yatakharraju aw yusafiru ila biladihim, don akwai takhiri. Kun ji na ɗazu nan jama'a, bari mu koma mu maida shi. Idan na ce zan dinga biyan ɗalibai masu zuwa darasin usulul fiqh har sai sun gama littafi, muna tare? Sannan kuma in sun daina zuwa, to nan biyan tana kan ɗaliban da suke zuwa, ko da ko an ƙara littafin an sa wani, domin sharaɗin da ya sa su gama su ci gaba da zuwa, zai iya yiwuwa a gama littafin a sa wani, kaga kenan biyan ya zama continuously, zai zama mustamirri ne. To wannan suka ce hukuncin zai kama duk biyu. Amma idan ya ce zan dinga biyan su har su gama littafin usul fiqh ko kuwa su daina zuwa, kaji akwai lafazin ikhtiyar. Wato in kana so ka fita daga cikin wanda aka biyan su, ka daina zuwa ko ana littafi. Kun gane zancen ai? To in kana so kuma ka ci gaba da zama masu cikin masu karɓa, ka zo sa littafin, in an cire shi an sa wani makka ke zuwa. Mafhum? Tayyib. Fa innal infaq a nan na biyun nan maqsurun ala talabati ne qabla takharrujihim aw safarihim, gabanin gamawansu ko kuwa su tafi. Zai iya ɗalibi kuma ya tafi bai gama ba ai. To shikenan, ci gama tafiyar daidai yake da gamawar, domin ya fita daga cikin masu karɓan wannan amfani. Ko kuna gane maganar nan sosai? To shikenan. Fa inna fa in fa inna fa inna fal infaqu dai fal infaqu yaqifu inda tahaqquqi idan ghayatayn. Duk ɗayan biyu da aka yi ana tunda an ba da zabi, ko su gama ko su daina zuwa, to duk ɗayan biyu da ya faru, dakatarwa tana can, hukuncin na kan hukuncin shi mai aikin. In ma gamawa yayi to, in ma kuma daina zuwa yayi, shi ma ya fitar da kansa. Haza wannan kan labari haka yake dama. Mafi yawa in ka ga haza, ana so kai full stop. Haza musamman in ya zo bayan sigayin zance mai yawa, ya ce haza, to wannan zancen haka yadda ka ji na faɗan nan haka yake. To shine ka gama magana haza, sai ka shiga wani, sai ka ce innal wa innal, shi yasa ya kawo shi da wawul istinafi, domin ya dakatar da wannan zancen ya shiga wani sabo. Wa innal ulama ikhtalafu fil gayati, malamai sun saba kan gaya, malaman usul ake nufi, fil gayati nafsiha, akan gaya ita a ƙashin kanta. Hal tadkhulu fi me yasa muku ne? Ni na kasa karatun nan gufa. Hal tadkhulu? Ni kan ban gane shi ba. Akwai wanda ya gane shi ta mu? Maghayya, wato ɗayan biyu zai shiga cikin wannan gayoyi, shine maghayya ne. Wa qala ba'dhum innaha tadkhulu fi ma qablaha, wasu suka ce a na ce ya ba kafin zuwan wannan gayan ne. Wa qala ghayruhum la tadkhulu. To yanzu an zo inda ake bukatan ka zo, za a yi kanikancin, za a yi yanzu, tunda an koya ma, ka san aiki baya da za a ba koya ma shi a ce ka yi shi ba. To an koya ma shi, kuma za a koya mutane fida, in za su fede mutane su fidda cuta, mai koyon da mutum yake fara ko da dabba? Na'am, da dabba, don kar garin koyon ya wuce da shi gaba. Amma za a nemo dabba tukun sai a guda mai, ko wani abu mara rai, in ma mutum ya zama bashi da rai, domin gudun kada yana yi ya zama sababin fitar ransa. Amma in ba da rai fa, to likitoci shi yasa ba sa da tausayin ko an yi mutuwa, shi wannan ba damuwarsa ba ne, don shi gawar ma yana jagwalgwale yake da ita. To an cire masa abin da kake tsoron kai, shi bai da matsala, saboda menene? Practice da yake yi. To za mu ji. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum Dama harufan gaya din an gaya ma ko ila da hatta ko. To, in kunta, idan ya kuma su imani, in kun ta san masalla, to ana maganar alwala ta wajibi kenan, domin zai iya ban ta sama sallah ba kuma yi alwala ai, ko bai halatta ba? Yawwa, to wanne ake magana? Don nan an ce zarfin, duk sanda kaga an ce idza, to zarfin ne lima yustaqbalu min zaman, sai ka ta sama sallar tukunna. Ina son in yi sallah, to ba haka za ka yi ta ba. Ba ka tashi za ka yi sallah ba, me ya tara ka yin sallah? Lokaci yayi, haka ne? To yanzu za ka yi alwala. Idan ko baka ta san ma yin sallah ba, to alwala dole ba ta kanka, sai dai ka yi alwala ta neman lada, wannan mustahabbi ne. To za kun na akwai alwalar da suka ware malaman fiqh suka ce idan aka yi ta ita ba ta yin sallar farilla. Ai kuna sane da ita, ba sai na sha wahala na ƙirga alwalar kaza, alwalar kaza. Sun kawo alwalar a cikin wani littafi na kanan littafin da aka shafe za kawo ga ce alwalar da aka yi na littabarrudi, alwalar da aka yi na ganin sarki, alwalar da aka yi na kaza kaza, aka wawware su. Na ko ba ku ji ba? Eh, alwalar da kai don kai bacci, wanda kawai jikinka na ma abin nan kaikayi, ko yana akwai zafin gari, sai ka je kai alwala ka banda ka rage zafi. To duk wayannan alwalolin ba yin sallan farilla da su. Ko alwalar ganin sarki, wai dan ana ganin sarki Abbasi alwala ke, ko kuma ba ku daina ba yanzu, ko kun nemi ganin sarkin ma tukun sannan kuma sa alwala tsaban sarkin sa. Idza kuntum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Shi yasa Hanafiya suka ce to wayannan su kada ne wajibai, domin su kada Allah ya ambata cikin littafin sa. In kun tashi za ku yi sallah, ku wanke fiska ko ku wanke hannu, ku shafan kai, ku wanke kafa. Su ba suka rage yanzu: kurkuren baki, shaƙa ruwa, fashewa, juyawa da shafar kai, ko shafan kunnuwa, duk wannan ya rage naku. Suka ce ba fa suka ce kar a yi ba fa, kun ji ko? Ba fa su ce kar a yi ba fa, suka ce don ba a yi ba kuma ba komai, saboda su ne ba su tabbata cikin nassin Alqur'ani ba. Suka ce a sun tabbata a sunna, suka yi sunna kenan, sunna kuma bai wajabtar da abu muddin an dinga shi aka. Suka ce to in kana so ka alwala mai kyau, sai ka irin ta manzon Allah. Kun ji? To wannan kan ka hada da wato da haji da umra kenan. Ana sa ku gane yadda suke zance. Kun ji? Ba wai zancen kore abu ba ne, gaya ma kowane abu da matsayinsa. In dai kana son kai alwala wacce tafi kowace daraja, to sai ka irin ta manzon Allah. Shi kuma yayi su wancan da muka zane ai yayi su. Saboda haka to kana so kai alwala mafi kyau, sai kai kurkuren baki, kai shakar ruwa, ka fashe, juyawa da shafan kai, shafan kunnuwa, duka kai goggogewa, menene kuma ɗayan, cuccuɗawa, duk ka yi su domin ya yi su. To amma in ban yi ba na yi fa, na yi sallah, ina da sallah? Suka ce eh, kana da sallah, don saboda wayancan din ba wajibai ba ne. Kuskure ya faru sai ban yi su ba, ni da sallar ka ba matsala. Amma in kai wanda yi da wancan ya fi ka kuma daraja. Ka san da wannan ko baka san? Eh, na sani. To shi ganin tafiya bunka. Kun ji me suka ce? Yanzu duk kai a ganin ka wanda ya kamata kai? Wanda ya fi cika? To mana, wanda ya fi cika, don shi ka fi samun lada, shi ka fi samun nutsuwa, shi kake ji kaman ka kwatanta irin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wancan a babin laruri ya faru, laruri ba abin da baya sababa ba. Kun ji ko? To shi yasa kwanaki da Hanafiya muka ce sun ce saki, idan mutum ya yi saki, in matar ta dawo ba a ƙirga masa wancan. Sai wani ya ce min ai addala Umar ne shi Allah sarki. Kuma kun manta ba wani malami ya ce addala Umar ta ne ba? Sai ya ce to shikenan, Hanafiya ce mu je ku din masu dala Umar ta ne, idan mutum ya saki matarsa saki uku, shari'a ta yarda nan gaba ta sake dawowa gunshi da sharadi, sai ta je ta auri wani. Haka ne? To da ta je ta auri wani, da ta dawo nawa suke da shi? Na yo, in zai iya rushe uku, ba zai iya rushe ɗaya ba? Kun gane ko ba gane ba? Shikenan, cikin sauƙi haka suka yi su. Can matsalar da suka ce idan dai za a iya riskar da yaro dan zina, a riskar ma mahaifinsa mahaifiyarsa, shari'a ta yadda a riskarwa, zai gaji mahaifiyar, za ta gaje shi, za su dukkan mu'amala su. Sai ce ta ina ta same shi? Ta hanyar uban kuma ta hanyar haram. To ya aka halatta mata ita kuma hanya ɗaya suka bi?
Sai haramta mu wancan kuma aikin su kenan, abin da suke kenan. Baka isa da su, baka isa ka ja da su ba fiku. In dai kana da hankali, kana yawo da hankalinka, ba ajiye shi a gida kake yawo ba. In sun haɗu da kai suna ma bayani, dole sai dai ka ƙi, amma maganar fahimta ka fahimta. Sai dai kana ajiye hankali a gida kake fita kana yawo, daga bayan ka je gida ko ka ɗauki kayan ka. To haka suke yi su. Kun ji ko? Su ba su wazanta mutum kuma sai ya bi su dole ba. Amma dai a hujja, a fahimta, Hanafiya tana magana kowa sit yake yi. To mu je. To fa hal tadkhulu al-marafiq fil ghusli? Tunda kun kanan idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, ana magana gaya ya jama'a. Wa aydiyakum ila al-marafiq, ku wanke hannunku har zuwa. To kaga nan ita ce gaya. To in an ce abu gaya, in na zo wurin ne na ci kuɗi na, ko kuma sai na wuce? Madalla. Wannan ya ce ma wane, ina so zan biya ka naira kaza, in ka zo bakin tasha kawai ka tsaya. To nan ya hukunta min in tsaya bakin tasha sannan in ci kuɗin, ko kuma sai na wuce kaɗan na isa kan junction na Indro bakin tasha? To shine suke tambaya da aka ce ilal marafiki kam, marafikin an ce zuwa wurin su, sai na wuce su ne sannan na cika, ko kuma dai kansu? To shi yasa suke tambaya, wai shi marafiki suna shiga cikin alwala, ko kuma su kan dai boda ne na tsayuwa? Kai da baka taɓa tunanin wannan zancen ba ma kai, ko ka taɓa? Baka damu ba. Ilal marafiki ba ruwanka ina za a tsaya, wannan duk ba damuwa ba. To shine suka ce to gaya kam ita ce wai daman mahallin boda, ko kuma sai an tsallake ta, ita ma ta shiga ciki. Allah sa ku gane. To suka ce to ihtiyati, in ka tsaya kanta itan kan marafiqin baka wuce ba yayi, amma dai ihtiyati ka wuce don gudun an isa wurin ko ba isa ba. To shi yasa kake wucewa. Amma don maganan inda aka sa ka ne, tsaya nan kawai yayi, nan din ma inda ka tsaya yayi, amma in wuce don in tabbatar da nan din kam na same shi na nitsu, to shi yasa ake wucewa. Allah sa mun gane. Dama ihtiyadi ne, ahwa shi yafi kewayewa, don shi baya barin ka da tashakku, saboda an riga an ma wuce ma balle a isa. Ba yadda za a yi fa a wuce wuri fa sai an je gun. Yawwa, shi yasa to a dan wuce ma don nitsuwa da kewaye tsoron an zo ko ba a zo ba. Amma in a fili ne kai wa wani, ai ka je kotu ko kana so in ɗauki, bari in ɗauki, kaga nan ina da kafa uku, gwanda kan ɗauki huɗu don ya tabbatar min da na shiga, na kammala uku na. To shiga ka gani ma. To ba wai kullum ba ne gayar take zuwa sai an wuce ta ake samun ahwa, don kar wata rana wani ya koyi wannan ilimin ya je fili, wani kuma ya shiga da kafa ɗaya ya ce ahwad ne. Huwa ahwad, ihtiyadi yake so yayi. Sannu mai ihtiyadi, kaji ka sha igiyan dauri kuwa. To fa hal tadkhulu al-marafiq fil ghusl? Wannan a ɗayan ra'ayin malamai, ala qawlil ba'd la tadkhulu, ba sai ka sa su ciki ba, ka ba ka zo kun ba, shikenan tsaya wurin. Wa ala qawli ghairihi tadkhulu, wasu ka ce a'a, sashin wasu malamai suka ce a'a, sai an shigar. Sai shi malam kuma ya sa baki ya ce wal ihtiyadu yaqdi bi dukhuliha, amma fa hukuncin ihtiyadi yana shigar da su, don kar a ce ba a zo ba, gwanda a ce an nan wuce. To shi yasa ko malaman fiqh har yanzu ke cewa wannan lokaci ana shakku lokaci ya shiga ko bai shiga ba, to ka bari a dan wuce yafi, don shi da ihtiyadi shi ba zai barka da shakkan an shiga ko ba a shiga ba. Allah sa mun gane. Ana kokonton lokaci ya shiga ko bai shiga ba, a'a, to bari sai mun da lokaci ya shiga, ai tuntuni ma lokaci ma da layi sallah yanzu ba matsala. Suka ce ihtiyadi shi yafi akan gudun fa, domin duk abin da aka ce shari'a ta sanya ka yi shi ya dan gota ya fi a ce ka yi amma babu. Gwanda a ɗauki canjin su, ɗauki canjin su, ɗauki nasu canjin su bar ma abin da ya rage, ya fi maka akan a yi a ce bai yi ba ka sake. Ko ba ku gane maganar ba? Tayyib. Za mu tafi kan dilala. Wai da me suka kafa hujja ne su am ɗin, dilalatul am? An yi abu gama gare. Al'amu yadullu ala afradihi. In an ce abu am, misali a ce duk na masallacin nan, to akwai wanda zaka cire? Kenan yana nufin in dai an ce am yadullu ala kullu man fil masjid ne, su ne mu ne afrad din, kuma mu din ai ba mutum ɗaya ba ne, Kowa zaman kansa yake. To shi yasa aka ce an ce afrad, ana nufin kowa da kowa, domin kowa ba waninsa ba ne. To an ce am yana nuna duk wanda aka ce aka yi magana da su, kowa na ciki, shi aka ce masa al'am. Mafhum? Allah ya ce duk mutum asararre ne, har annabawa kenan a lokaci, ko har manzanni, har salihai, har shuhada. A wancan lafazin ba sun shiga, domin su mutane ne, sun shiga a babin mutum. Aka ce a'a, illal ladina amanu, to sun fita, domin su ne shugabannin masu imani. Sun fita a imani, ba sun fita a cikin mutum ba. Allah samun gane. To duk sanda aka ce am, to wannan zancen ake nufi. To shine ala sabili istigraqi, a tafarkin gamewa, wato haɗi dukkan wanda aka ambata masa. Kama qulna ghayra marra, ya ce mun faɗi wannan ba sau ɗaya ba, ba biyu ba. Walakin ulama, sai dai malamai, ikhtalafu, sun fa saɓani, fi dilalati, akan me yake ishara ala hadha shumul, bisa wannan gamewar, a hiya qat'iyyatun am zanniya? Wai shin in an ce duk mutane qat'an ne ko zanniya ne? Za mu tafi kan wannan zance, shi ma yana da kyau. Qaulani lil ulama, wannan zantuka guda biyu kun malamai. Fa dhahaba ba'dhum, sashen wasu malama sun tafi kan, cikin su akwai shugabannin fiqh, su ne Hanafiya. Kaga su ya fara jerowa, ya ce wa minhum al-hanafiyatu ila anna dilalatahu, to abun da shi am yake gwadawa, ala afradi, akan dai dukkan kowanne cikin sa, qat'iyyatun ma lam yukhassas, qat'iyya ne muddin ba a keɓe shi ba. Fa idza khussisa, idan aka keɓe shi, sarat dilalatuhu ala ma baqiya min afradihi zanniya la qat'iyya. Yace in kana so ka ji zanniya a cikin am, sai ran da aka ware. To waɗanda aka ware aka ce su ba sa ciki, to su ne suke zama zanniya, amma waɗanda suka ce suka ci qat'iyyan ne. Shi ma fa za ku zo ku fahimce shi ta misali ne, ba ta wannan definition din ba. Mafi yawa definition baya fidda abu kamar da example yake fidda shi ba. Haka ne? Wa ma'anar qat'iyyatu allati yazbutu ha'ula'i lil 'am, ko yuthabbituha ha'ula'i lil 'am. Menene ma'anar qat'iyya da wayannan malaman suke tabbatar da amu cikin sa? Huwa intifa'u ihtimal at-takhsis nashi ala dalili, shine koruwar ɗaukan keɓewa wanda ya tsira cikin dalili. Ina ba ku ma'anansa ne yanzu, ku riƙe ma'ana da harafi, za mu je aikin yana gaba ne. La nafiya ihtimal at-takhsis mutlaqan, ba wai an kore keɓewar dukkaninsa ba. Fa idza lam yakun dalilu ala takhsisi, in babu wani dalili da ya zo ya keɓanta shi, fa inna dilalatahu, kasan dilalarsa, wato abin da yake ishara zuwa gare shi, alal umumi, tabqa qat'iyya, yana nan kan qat'iyya. Za mu je mu bayani. Wa qala al-jumhur, wannan duk maganganun Hanafiya ne wannan muka yi yanzu nan. Amma sauran malamai suka ce inna dilalatal ammi ala shumuli jami'i afradihi, gudawar da amu yake yana nuna kowanne cikin ƴaƴansa ne, dilalatan zanniyatan la qat'iyatan, dilala ce zanniya ba qat'iyya ba, qabla takhsis wa ba'da, su ba su raba tsakanin wancan da wannan. Wayannan suka ce in an raba, na farko na cikin qat'iyya, na biyu na cikin zanniya. Wayannan suka ce zanniya ne a farkon da ƙarshen. Nan inda suka samu rabuwa. To bari ku ji hujjojinsu. Ihtajja ashabul qawl al-awwali, Hanafiya sun kafa hujja kan zancen su, bi anna al-lafz al-amma, in lafazi ya zo fa gama gari, wad'u lughatin listigraq jami'i afradi, wad'u lughatin, lugha ce ta sanya shi domin ka kammala dukkan ɗaiɗaikunsa. Wa hadha huwa ma'na al-haqiqi li lafz al-am, wannan shine ma'anan haƙiƙa da lafazin am. Fa yalzamu hamluhu alayhi inda itlaqi. In mun zo muka ce kawai am, ba shine inda itlaqi ba, in mun ce am, to ya lizimce mu ɗauke shi a lokacin. Wala yajuzu sarfuhu anhu, kuma mu juya shi da wannan ma'anar baya halatta, illa bi dalili ya dullu, sai da wani dalili da yake gwada, ala taksisi, cewa akwai wani abu da aka ware cikin sa, wa kasri, ko kuma taƙaice shi, ala ba'd afradi, a sashin ɗaiɗaikunsa. Amma ihtimalu takhsis, amma cewa za mu iya ɗaukan keɓewa, duna an yanhadda dalilun, ba tare da wani dalili ya taso ba, ala hadha ihtimali, akan wannan ihtimalin, fa huwa mimma la yu'ba bihi, wanda shine ba a kulawa da shi.
Wala yultafatu ilaihi, ba a waiwaye kansa. Wala yu'awwalu alaihi, kuma ba a dawowa kansa. Wa tabqa dilalatul ammi, to sai dilala ta am za ta nan wanzu ne ala shumuli afradihi, a bisa wato gamewar ɗaiɗaikunsa, qat'iyatan, qat'i ne. Wala yu'athiru fiha mujarradul ihtimali takhsisi, kawai don an ce taksisi zai iya shiga, to bai tasiri kansa sai da dalili. Iz anna hadha al-ihtimala, wannan ihtimalin da muka ce min qabili tawahumi, ai shi na daga cikin kokonto ne. Wala ibrata bil wahmi, shi kuma kokonto ba a izinarsa, ko ba a izinan wahami, ba a izinin at-tawahhum. Wannan duka suna shara fage akan da za su faɗa nan gaba ne. Kar ku damu da wannan maganar da ake yanzu, kawai mu fassara su da ma'ana. Za ku je ga aikin zai zo yana fassara, yana gwada ma ishara akan kowane abu da muka yi. Wa hatajja ashabul qawl athani wa humul jumhur, su kuma jumhur suka kafa hujja da cewa bi anna al-ghaliba fil ammi takhsisu, mafi yawa idan abu ya zo gamamme kebe shi ake yi. Mafi yawa in dai abu an ce duk kuyi kaza, daga ƙarshe za shi banda su wani da wani. Bai da wahala ake ware tsakanin zancen da ya zo gama gari ya zama kullum akan gama gari yake. Yanzu misali maganar yaƙi, ba an ce a tafi yaƙi ba? To ai daga baya an zo an ce in banda masu laruri, kaga an keɓe shi kenan. Kun fahimta? Mafi yawa in an kawo am, akwai dalili da yake zuwa ya ware musu, ya ce banda su wane da wane. Laysa alal ama harajun wala ala araj harajun wala ala marid haraj. Sai ce wala ala anfusikum an takulu kaza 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 kaza, a ware. Ba a barin abu am kullum a gama garinsa. Mafi yawa sai an keɓe wasu da hukunci, yayin da wasu za su wanzu kan hukunci. To wa ala hada dalla istigra'u nususi, in mun binciki nasoshin shi zai tabbatar mana nasoshin shari'a yau da gobe, shi istigra'i kenan. Allati waradat fiha alfazul ammi, wanda dukkan lafazin am yake kansa. Fama min ammi, zai wahala a samu am illa wa qad khussisa, sai an zo an keɓance shi, illa fil qalilin nadiri, sai kaɗan ake samu a samu am da ba keɓe shi ba. Hatta sha a bayyana ahlul ilmi, har ma ya wanzu a tsakanin malamai, innahu ma min amin illa wa qad khussisa minhu al-ba'd, ba wani am in banda yana da juz'i, yana taksisi. Fa idza kana taksisul am huwa al-ghalib ash-sha'i, idan ya zama taksisul am, wato keɓance gama gari, shi ya fi rinjaye, shi ya fi wanzuwa, fa inna ihtimala taksisuhu yakunu qariban, to ihtimalin keɓe shi kusa ne. Wala hawa wala tawahuma, ba wahami, babu wafinta a cikin abun. Wa bitali la takunu dilalatuhu ala al-istighraq qat'iyatan, to in dai haka ne, to dilalarsa ba zai kasance qat'iyya a kullum ba wajen istighraq. To wannan sabanin da suka yi, yaushe za mu amfana da shi? Yaushe wannan sabanin da muka karatun sa zalla kawai muka yi da fassara da ma'ana, ba mu tsaya mun yi wani fedewa a wurin ba, yaushe za mu amfana da shi? To shi yasa nake sauri mu zo inda za yi amfani. Samaratul ikhtilaf fi dilalati al-ammi, wato fa'idar da za mu samu na saɓani, katara tabu ala khilaf ulama, in ka dubi wancan saɓani da malamai suka yi fi quwwati dilalatil ammi, a wajen ƙarfin dilalar am, min jihati qat'iyyatiha, wajen kasancewarsa qat'iyya aw zanniya, ikhtilafu fi amrayn. In ka dubi zancen duk sun saɓani ne kan abu biyu rak. Saɓani su kan me? Abu biyu ne rak. Taksisu amil qur'an, to yanzu aiki fa ya zo yanzu. Qur'ani zanni ne ko qat'i ne a gunku? Qat'i ne. Na'am. Qur'ani qat'i wurud ne. Qat'i wurudi, qat'i dilala. Shi da abin da za mu kai. Qat'i wurudi, qat'i thubuti, qat'i dilalati. Duk uku yake da shi. Qat'i wurudi, qat'i thubuti, qat'i me? Ad-dilala. Qur'ani ba? Me muke nufi da qat'i wurudi? Mun tabbatar da Qur'ani daga Allah yake. Qat'an. Shi ne qat'i wurudi. Wato yadda ya taho wurin daga Allah ya zo. Sannan kuma tabbatacce ne Qur'ani ne. Shi ne qat'i subuti. Sannan kuma muna kafa hujja da shi ne qat'i dilala. Me da me? Ku faɗa. Qat'i wurudi, qat'i thubuti, qat'i dilalati. Hanyar da ya zo mana mun gamsu daga Allah ne ya zo. Sannan kuma mun tabbatar Alqur'ani ne. Mun samu biyu? Kuma mun tabbatar qat'an za a yi hukunci da shi. Shi ne wannan abin da aka faɗa da larabci kaji kamar wani abu sabo. Qat'il wurudi, qat'il thubuti, qat'il dilalati. In ba mai karatun usul fiqh ba, ba za ka taɓa ji wannan magana ba. Ba ma ko suna har ka gama karatu ba za ka ji wannan zance ba. To hadisi mutawatiri Suka ce qat'iyyul wurud ne, qat'iyyul thubut ne, qat'iyyul dalalat ne. Wato shi yake nana kafada da Alqur'ani. Amma akhbaru ahad fa, suka ce shi na farko zannul wurud ne, zannul dilalat ne. Shi subutin ma tukun ba sa masa ba. Akhbaru ahad ba. To yanzu ne za a yi magana akan abin da yake bayanan ɗazu. Shin ammi wanzuwarsa zai rage kan qat'iyya ne ko kuma zanni ne? Shi ne ake magana yanzu a kansa. Za ka ji mai suke nufi a nan. Ko ba ka karatu da Hausa ma kawai an faɗa za ka gane. Kar ka sha wahala. Kun ji ko? Wannan karatun ai yayi zurfi. A bai ba. Mu bar larabcin ya so a faɗa da Hausa zai yi, ba matsala. Takhsisu amil Qur'ani bi khas khabar al ahadi. To, Qur'ani ya zo yayi bayani. Qur'ani yana kowa da kowa yana ciki. Sai hadisi, hadisi ko ba mutawatiri ba ne. Me muke nufi da hadisi mutawatiri? Hadisin da a sahabban ɗaya biyu ɗaya biyu suka faɗe shi, baya nufin kowa da kowa ya san da zance. An samu hadisi ne ta hanyar ɗaiɗaikun mutane. Wannan shi ake ce masa akhbaru ahad. Kuna tare da ni? To, shin Qur'ani in ya zo ya ce kowa da kowa yayi kaza, sai hadisi kuma akhbaru ahad wanda aka same shi gun ɗaiɗaiku, sai ya ce a in banda su wani da wani suka su yi. Kun gane zancen? Shin za mu yadda? Wasu suka ce ba za mu yadda ba. In kuna so ku keɓe mana Ƙur'ani, ku samo Ƙur'ani ya keɓe shi, ya keɓe gama garin, ya keɓance wasu cikin kowa da kowa, ko ku samu hadisi mutawatiri ya zo ya keɓance wasu daga cikin kowa da kowa, wannan kan mun gamsu, ala wasalan za mu aiki da. Amma in kun ɗauko hadisin da shi zanni ne kuka kawo kana so ku keɓe Alƙur'ani da shi, ba ma yadda. Ba magana fa ya kore shi ba fa. Allah sa kun gane magana. Qur'ani ya zace kowa da kowa yayi, sai hadisi ya zo, hadisin ko da aka rawaita gun ɗaya biyu, sai ce a wani da wani an cire su, masu nau'in kaza da kaza ban da su. Suka ce a wannan shi ake ce masa keɓewa. Amma in hadisin ya zo ya ce, hadisi akbaru ahad ya zo ya ce Qur'ani ya ce kowa da kowa, sai hadisin da aka ruwaito sai ya ce kar su yi ma duka. Kun gane? Wannan ba karo ba? Qur'ani na ba da umarni, shi kuma hadisi na hani. To wannan ka ko sauraron hadisi ba za mu yi ba. Allah sa kun gane magana. To wannan na daga cikin dalilai mafi ƙarfi da malaman usulu suka ɗauki hadisi Muslim na inna abi abaka fi nari suka yi haka da shi. Kun fahimta? Wannan shi ne babban dalilin da suka ɗauka, suka ce wannan fa hadisin inna abi wa abaka fi nari hadisi ne akhbaru ahad. An ruwaito shi ne daga ɗaya ɗaya kun sabai, ba dukkan sabai suka ruwaice shi. Kun fahimta? Qur'ani kuma ya zo karrai ce Allah baya yin haka. Allah bai kama mutum da laifin da bai ba. Kuna ji? Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, babansa bai gansa ba fa. Babansa bai gan shi ba. Yana cikin mahaifiyarsa uban ya koma wannan. Yaushe aka haife shi har ya girma, har ya karɓi annabta, har ya kira uban, har uban ya ki karɓa. Ku ji wannan magana jama'a. Ba su haɗu ba fa. Ba fa gashi da shi ya ce masa ya ƙi ba fa. Bai ma fa gan shi ba, ɗan samma da Allah ya masa arzikin ba, bai fa sa shi a idon sai gan shi ba fa. Kuna tare da ni? To, ita kuma mahaifiya ta haife shi, ta shekara 6 da shi, ta ɗauke shi gani zuwa ganin gida a Madina. Ta je ta gama ziyara, za ta koma Makka, sai Allah ya ɗauki ranta. Shekararsa 6. Saura shekara na ya zama annabi? Saura shekara 34. Ita to duk tana cikin kabari ne. Laifin me ta yi? Yaushe kira ta a musuluncin ta ƙi yadda? Amma wannan bayanin haka aka ma bayanin dalla dalla, haka aka ma shi? Haka aka ma shi ba. Ba ta gan shi ba. Ba a kira ta ba. Belle ta ƙi. Qur'ani na cewa mu kuma ba ma azabta mutum sai mun aiko mai da annabi ya kira shi ya ƙi. Dan Allah jama'a, in ka dubi wannan qadiyya, ko baka da ilimi ba za ka hukunta shi ba? Na mun ji hadisi misali, to hadisi ne akhbaru, ba mutawatirin hadisi ba. Ya zo kuma ya ci karo da Alqur'ani, saboda haka to hadisin sai suka yi haka da shi, ba su ce komai ba. Sai me kuma? Shikenan, ba abin da suka ce kan hadisi, sai suka yi haka. Me yake na wai? Suka kawo da kai da shi, ba ruwanmu da shi, ba za mu yaki da shi. Me yasa ba za mu yaki da shi ba? Ya zo ya yi karo da Alqur'ani. Mu je gaba.
Kun fahimci magana? Wannan ba ma maganan wai taksisi, suna cewa taksisi ma ba sa yadda da akbaru ahad bele karo. طيب، فالعلماء متفقون على أن اللفظ العام الوارد، إذا اللفظ gama gari ya zo a cikin Alƙur'ani, ya juzu takhsisuhu, a keɓance shi. Ba ya zo gama gari ba, za a iya ware wasu cikin gama garin nan da Alƙur'ani. Kun ji? Ƙur'ani ya zo ya ce kowa da kowa ya abu kaza, sai daga baya muka samu wani Ƙur'ani kuma a wani wuri ya ce to wancan abun da aka ce kowa da kowa in ban da su wani da wani, to mun yarda ban da su wani da wani, saboda shi ya zo yake da kansa. Anya ko an gane maganar nan? Tayyib. Haka zalika kuma ana keɓance shi bi sunna al-mutawatir. Sunna mutawatira shine hadisin da sahabbai akalla mutum 10 suka ruwaita. Kun ji? Aƙalla mutum 10 cikin sahabbai. Wani ana samun 70, wani ana samun 200. Sahabi 200 kowa ya ji wannan magana daga annabi. Kai ka san ba yadda za ka yi ka ce duk sahabban nan ba su ji daidai ba kam. Haka ne? To wannan hadisi mutawatiri ƙarfinsa a wajen kafa hujja, ba darajarsa wajen ibada muke magana ba. Ƙarfinsa wajen kafa hujja da ayan Alƙur'ani ɗaya suke. Amma ya sa ka faɗa, domin ko za ka yi ni kana karatun shi baka da ladan harafi, amma Qur'ani na da ladan harafi. Saboda haka Qur'ani gaba da shi yake a babin falala da lada. Allah samu gane wannan. Amma dai fa a wajen kafa hujja, ni na kafa hujja da Alqur'ani, kai kafa hujja da hadisi mutawatiri, to dukkan mu muna nitse cikin nitsuwa muke kayan mu. Mun gane wannan zancen? Tayyib. Mu ba za mu kashe rayuwar mu gaba ɗaya da muka yi wajen karatun usul fiqi da usul hadisi ya zama kuma faɗa muke da hadisai ba. Don rayuwar gaba ɗaya ta ƙare ne wajen binciken hadisi sahihi, sahihi da'ifi, ya ake aunansa, ya ake ware shi, ya ake haka ake yi. Saboda kaga babu alaƙa da faɗa da hadisan. Amma ana magana a gaya ma menene matsayin hadisi, wani hadisi ne kuma yake ya isa ya ja da Alƙur'ani. To babu hadisi guda ƙwaya ɗaya. Domin me? Shi manzon Allah maganganunsa ne hadisai, haka ne? To shi kuma wa aka saukar wa Qur'ani? Shi ya karanta, sahabbai suka ji Qur'ani. Shi kan bayani yake kan abun da aka saukar masa, haka ne? To tunda bayani yake kan abun da aka sauke masa, babu fa yadda za a yi bayanin nan ya zo ya saba da abun da ake mawa bayani. Ni ne na aike ka, ka je ka wakilce ni a gun taro a matsayin shugabanka ko kuma jagoranka. In ka zo, bayanan da za ka yi nan kan za ka karɓe su guna ne ko kuma za ka kirkiri naka? Eh mana, ai da yawuna kake magana. To in ya zama ka je gun taron sai kana warware abin da na faɗa fa, kai wakili na ne kuwa? Na to shi ya zama wakilin kansa kenan. In kuma ka je, kafin ma ka koma gida sai an ɗauko maganganun an mayar mai, wai wani da sanin ka wani yake zancen nan, kai ma ka aike shi ba kuwa? Ya ce a'a, ni ban aike shi ba. Haka ya zo ya taɓa maganganunsa, to sai aka kama shi. Ni na aike shi, amma ga abin da gaya mishi a rubuce a takarda, a ɗauko mini abin da ya faɗan kuma a zo a yi waina shi, a yi me, a yi riwaini. Sai ce to wane, ni na gaya ma wannan, ga abin da gaya ma a rubuce a takarda, ni na ce maka je ka faɗi kaza, ya zai? To duk hukuncin da ya kama za masa, domin ya saba wa wanda ya aike shi. To saboda haka hadisai fa suna sharhantan abin da Allah ya saukar ne. Shi annabi an saukar masa da wahayi na Alqur'ani. To wahayin akwai abin da ba za ku iya ganewa ba. Ko wani ya zo ya nuna kowa da kowa, sai ce a'a, ai akwai inda Allah ya ce ba kowa da kowa ba, su wani da wani ban da su. Ai sai mu karɓa. Tunda muka karɓi Qur'ani daga gunsa, muka yarda shi ya faɗa, sai mu yarda kuma maganganun bayanin kuma shi ya faɗa. Allah samu gane wannan zance. Babu yadda za a yi kuma ya zamana shi ya gaya mana Alqur'ani muka yadda, fi nafsin waqti ya mana bayani akan Qur'ani mu ce shi kan wannan bayani ba mu yadda da shi ba. Zai yi? A to Qur'ani ma kenan sai mu fara shakka sa. In haka ne, ta ya muka tabbatar? Cikin mu nan waye ji annabi yana karatun Qur'ani? Ya rera Alqur'ani, annabi ne ya rera shi, wannan sautin manzo Allah ne, waye ne? A ina wasu ne suka gaya mana annabi ne ya ce Qur'ani ne, sai muka yadda. To annabi kuma yayi bayani akan Qur'ani, ci mu yadda ba. To wannan kam hankali ba zai karɓe shi. Allah samu gane. Bismillah. Walakinnahum yakhtalifuna fi jawazi takhsisi bi sunnati al-ahadi. Sai dai malamai sun samu saɓani kan cewa cin hadisi da musahabi ɗaya ko biyu ko uku, bai dai kai 10 ba, suka ruwaice shi. In hadisin ya zo ya nuna Qur'ani ya nuna kowa da kowa yayi, sai hadisin ya ce an banda su wani da wani, shin za mu yadda? Wasu ka ce eh za mu yadda, wasu ba za mu yadda ba.
Magana keɓewa muka yi magana, ba maganan korewa ba. Tayyib. Li'anna alqur'ana, me yasa ba za mu yadda ba? In ji masu cewa ba za mu yadda ba. Li'anna alqur'ana qat'iyyu thubuti ne. Shi qur'ani ai tabbas ne, garanti kenan. Shine qat'iyyu athubuti. Wa sunnatul ahadiyatu, ita kuma hadi, wato ita sunna ahadiyya, wato hadisi da aka karɓa gun sahabi ɗaya biyu, tabbatar ta sama tukun da kokonto. Shi aka ce masa zanniya. Shi ba a samun cikakken nutsuwa a labarin da mutum biyu suka kawo da labarin da mutum 70 suka kawo shi, wanne ne hankali ya fi nutsuwa kansa? Me da yawa haka ɗabi'ar ɗan adam take. Kuna ji? To sai dai kuma rashin karɓar magana tasu bai nuna tuhumarsu. Ya kamata wannan ma mu bambanta shi. Musamman malamai sun ce idan mas'ala ta zama mas'ala ce ta yau da gobe, to kamar Hanafiya kenan, su ba su yadda ya zama sahabi kaɗai kaɗan suka kawo wannan labari ba, domin me? Bukatuwarsa ga mutane zai sa manzo Allah ya ta maimaita shi. Ko ba ku fahimta ba? To yawan maimaita shi nan, wata rana in ya faɗe cikin jama'a kaɗan, to fa wata rana za a ci karo da yayi magana cikin jama'a da yawa kuma. Kun ji? To tun da haka ne, me yasa kullum sai wayan nan? Suka ce to labari zanni baya zuwa cikin al'amura masu hatsari, musamman abin da ya shafi wato kashe wani, to ba a ɗaukar shi a maganar zanni, domin ne abu ne wanda yake da hatsari, akwai rayuwa cikinsa. Haka abin da ya shafi ibada, haka abin da ya shafi tauhidi, haka abin da wa'annan abubuwa duka abu ne masu hatsarin gaske. Ba da annabi ya faɗe shi sau ɗaya kaso sau biyu kawai shikenan ba, zai ta maimaitawa ne har abun ya zauna cikin zukatan mutane, su yi wa Allah ibada shi cikin nutsuwa. To wannan sharuɗa da yawa suka sa wato karatun da zurfin gaske wancan ɓangare idan mutum ya shiga cikinsa, to sai ma ya mantar da mutum mai ma yake yi, sai ya koma wancan zance. Ina da wani littafin mujalladin sa ne ya kai wannan, duk yana kan magana akan hadisu da'if kaɗai, hadisu da'if da rabe-rabe. Shekara na muka yi karatu wannan littafin? Wannan littafin shekara na muka yi muna yin shi na? To ka gani, to yanzu kenan wancan ma littafin in mun shiga kan kawai matsalan hadisi da'ifi kadai, muna neman wa'annan shekaru ne. 19 ga watan nan.
25 ga watan 12, 2029.
2019. Gobe shekara 6, ka gani? To kaga kenan wai abin da aka gwada muku, in mun shiga littafin can na hadisu da'ifu kawai, in zai sati satin muka yi da wannan fashi fashin da muka yi, sai mun nemi wa'annan shekaru. To wannan ƙaramin maganar jama'a. To wani kuma fashi bai taba ganin littafin ba, bai taba tattauna shi ba, amma yana da sa baki kuma a cikin gurin. Eh, ba gwanda shi irin wannan mai magana, gwanda ba shi mara lafiya ya masa tiyata. Ko? A bai fi ba? Ya ba shi kawai ya tiyata ma inda haka ne. Na? To wannan ne ba abu da zai faru kenan. To mu je jama'a. To mu je. Fala yuqawwi fa sunnatul ahadiyatu zanniyatu subuti na farko. Fala yuqawwi zanni ala takhsis al-qat'i. Nace ba da za mu ɗauko yaro mu ce ya ɗauki babba. Ba zai yi ba. Wannan yaro ne, wannan kuma babba ne. Wannan ne nauyi ne. Na wani yaro ɗauki babba ba zai yi ba. In ji su masu faɗan cewa ba sa yadda da akhbarul ahad su yi taksisin Qur'ani da su yi mutawatir qat'i ne, shi qat'i ne. Wa hadha ma qalahu ma qala bihi al ahnaf, abun da Hanafiya suke kai kenan. To fala yajuzu indahum, abun Hanafiya baya halatta kai taksisin amul Qur'ani bi sunnati al ahad. Shikenan zance ya fito. Illa idza khussisa amul Qur'ani bi mukhassisin fi quwwatihi ka nassin min al Qur'ani, sai dai a samu wani mai ƙarfi kaman sa, shine Qur'ani, ko a samu wani mai ƙarfi kamar sa sunna mutawatir. Allah sa an gane. Na ce muku ko da Hausa kawai za mu zai yi, ba buƙatar wannan zai yi. Nan gaba kada wani ya zo ya sake yana muku bayani tsakanin qat'i da zanni, ku rasa me ya ce. Kun ji? Abu ne wanda kankanin abu ne fahimtarsa, ba wai wani abu ne zurfi yake yi da shi ba. Li'annahu ba'da takhsis yasiru zanni kana ne. To shikenan. Yawa ci akbaru Quwwati nassin min alqur'ani aw bi sunnati mutawatira, li'annahu ba'da takhsisi yasiru zanniyu dilalati. Domin duk wani abu da ya zo gama gari sai aka ware wasu mutane, to waɗanda aka ware suna nan kan kafe su, waɗanda aka cire nan su zama zanni su kuma. Fa yukhassisuhum ma huwa zanniyun aidan khabar al-ahadi. Fa yaquluna aidan, suna cewa har yanzu, inna takhsis al-amni min qabilil bayan lil murad minhu. Ai shi taksisi na ammi kamar yin bayani ne kan hukuncinsa ne. Haka ne? Wani abu ya zo kana ga kowa da kowa ne, sai ya zo aka ce a bayani ne banda wasu cikin wayannan. Wannan bayani ne, taksisi ai bayani kawai yake yi. Fala budda an yakuna al-mubayyinu, to ba da zai mai bayani ya zo fa, ba da zai ya zo sai dai ya zo bi quwwatil mubayyin aw akhfa minhu, ko a samu wanda ya fi shi ƙarfi ko akalla dai daidai da shi yake wajen ƙarfi. Yanzu misali, idan ka gayyaci mutane taro, sai ka ce kana bukatan gwamna ya halarci wannan guri, kuma saƙon ya je ma gwamna, kuma gwamna ya gane lallai ka isa ka gayyace shi, domin sharrin suna nan, don za ka yi rubuta kawai, ka rubuta, a yi magana a rediyo, a yi a jaridu, amma shi ba gwamna bai san ka ba ma. To kai baka isa ka gayyace shi ba, ka gayyace shi ne amma baka isa ba. Amma akwai wanda in ya gaishe shi daga rediyon kawai, ca ya wanda zai je haka masa sunana amma ba zai kawo min invitation ba. Haka ne ko ba haka ba? Ko wani na kusa da shi ya zo ya ce na ji fa wani yana sanarwa kuma ya saka a cikin, kaga in ba a je ba kenan akwai matsala. To dole a sa kowa kicita, amma ko bai kawo mana takarda, ce a dai a saurara dai a gani ko an jima sai ga takarda ta zo. Labari kafin ma takarda ta zo labari ya zo ko bai zo ba? Kai kana da ƙarfin da zaka gaishe gwamna in haka kake a gunsa. To shikenan, gwamna fa uzuri ya zo, ba zai samu damar zuwa ba. Shin gwamna abin da zai yi, zai nemi wani mutum a anguwan ku wanda bai da appointment kwata-kwata a gwamnatance, sai ya kawo ya wakilce shi? Ma'adalla. To abun Hanafiya suke mana ishara. To gwamna in Allah ya yarda, abun nan in ya shafi ɓangaren ilimi ne, ko ya tura commissioner na education, haka ne? In abun da ya shafi business ne, akwai commissioner wanda yake kulawa da harkokin commercial. Ma kowane abu yana da mahallinsa. To shine abun da Hanafiya suke mana ishara zuwa gare shi. Idan za a keɓe Alƙur'ani, to fa sai a nemi wanda yake da ƙarfi kamar sa. Bayan da za a gwamna ya turo mai anguwan anguwan kuma da wakiltar gwamna ya ce a bai mana kara ba gaskiya na kuma ya ce ya wakilci gwamna, kaga bai yi ba. To amma in ya zo zai baga da ƙarfinsa da capacity sa, wace gwamna yake ce a wani ai ya san hannun daman gwamna ne, to ya zo kenan akalla dai bai kai gwamna ba ƙarfi, amma dai kam zai iya faɗan magana sa karɓa. To abin da Hanafiya suka ce, idan Qur'ani ya zo yana umurni, sai hadisi ya zo yana ware wasu, da umurni na kowa da kowa ne, sai hadisi ya zo yana ware wasu, sai ce to a ga hadisi wani iri tukunna, ko kamar da wakilin gwamna muka duba waye ne, sai ce a wani hadisi mutawatir ne, a ya isa ya zo. Ko kuma ayan Qur'ani ya ce wannan ba matsala, ai dama shi da gwamnan ma dai ne kawai, ba wani abu. Ko kuma in ya turo deputy governor, ko shi kawai gwamna ne, haka ne? Amma in kwamishina ne, mutawatiri ne, mutawatiri ne. Na an samu gane wannan magana. To alwaqt aina ba misali ko ƙwaya ɗaya? Ai ba mu isa ba ma. Da na muka fara karatun mara yana so ya tafi kasuwa. Akwai season ne? Mu je Allah ko da misali ƙwaya ɗaya mu yi. Ai ba zan samu nutsuwa ba ai. In ba mu ko da misali ɗaya ba, kamar ba mu karatu ba. To, sai mene? To, mu je gun wasu Anafi, wahum jumhur ulama'i, sauran maluma suka ce ya juzu taksisul lafzil amil waridi fi Qur'ani. Idan lafazi ya zo da Alqur'ani cikin Qur'ani, to ya zo kuma yana kowa da kowa, to zai yi a ware wasu cikin sa bi lafzil khas al waridi fi sunnati al so sunna ahad zai. Kun ji su kuma abin da suka ce? Suka ce ko da sunna ahad zai. Lianna al khabar ahada, domin khabar su ma fa ba su Musa cewa akhbaru ahadin zanni ba ne. Kun ji? Wa in kana zanniya subuti, duk da dai mun san zanni subuti ne, yadda kuka faɗa haka ne, zanni tabbatarsa bai da ƙarfin wancan shine zanni. Fa huwa qat'iyyu dilalati a gunsu. Suka ce ai hadisi ya inganta jama'a, abin da jumhur suka ce hadisi ya inganta, ina ya inganta daga annabi. To Ina dai bai ci karo da Alqur'ani ba. Ina yanzu maganar tafsiri ake yi. To mu abun da akhbaru ahad da akhbaru mutawatira a wajen hujja ɗaya ne. Kun ji? Eh, ba ma da in dai maganan kafa hujja da shi ne ɗaya ne. Karfin su ba ɗaya ba ne, amma muna kafa hujja da su dukansu. Kawai mu ma inda muka yi da wannan zai sha kaye ran da suka ci karo. Kuma gane ba? Yawwa, karo dai kawai zai sa, amma don maganan ba karo, a zauna lafiya, a yi sulhu, maganan wannan yayi nan, wannan yayi nan, ba matsala. Ina sake nana ta wannan zancen nan. Qur'ani ya zo yana umurtan kowa da kowa yayi abu. Sai hadisi wanda ɗaiɗaikun sahabbai suka ruwaita sai zai ce a'a, da aka ce kowa da kowa nan banda su wani da wani. Wannan ai dalili ne ko kafa hujja ne. Kace mu daidai yake da mutawatir. Daidai kuma daga wani Qur'ani ne ya ce banda su wanda ɗaya yake gudu. Kun gane zancen? To amma mu ma inda muka yi da matsala da wannan hadisi, ran da ya zo Qur'ani ya ce ai gabas, shi kuma ya ce ai yamma. Allah samu gane. To ran nan za mu haƙura da shi mu yi amfani da Qur'ani. Shikenan. Amma in suna zaune lafiya ba wani duka tsakanin su, to kowa zai aikin sa ne, ba mu da matsala da shi. Su abin da jumhur suka ce kenan. Allah sa wannan ma an gane ta. Tayyib. لأن خبر أحد to shikenan قطعي الدلالة لكونه خاصا وعاما، وعام القرآن إن كان قطعي الثبوت فهو ظني الدلالة فتعادل. Sai mu hada in mun samu qat'i thubuti da zanni thubuti muta'adil kawai za mu hada su kafin su yi aiki. Fajaza an yukhassasa amul qur'ani bi khas al ahadith. Mu abun mu ya halatta, su abun su ya halatta ai takhsisi bi akhbar al ahad, takhsisi qur'ani bi akhbar al ahad, ba matsala a ciki. Ni ma ban ga matsala a cikin wannan ba. Wa min al amthilati yawwa li takhsisati umumat al qur'ani bil akhbar al ahadi takhsisu qawli ta'ala. Ko nan muka tashi jama'a cikin magana gare takhsisu qawli ta'ala hurrima alaykumul maitatu, hurrima alaykumul maitatu bi qawlin nabi. Allah ya ce duk mushi haramun ne. A wurin a cikin wannan lafazin an ware wani mushi aka ce banda shi? An kuma samu wata aya ta ce banda wani mushi? To shi ina muka samu muna cin kifi? Hadisi ne. To kuma shi hadisin huwal ma'u dahuru alhilu maitatu akbaru ahadin. Na'am, na'am. Ma shi yasa in ba mu ko misali ɗaya ba, tamkar ba mu karatun ba ne kawai. Suka ce mu da za mu yadda, domin ne da ba don haka ba kenan ba za mu ci kifi ba. To nan kam insha Allah ko Hanafiya za su jingina na magana suna cin kifi. Kun ji? Ka ga yadda nake yawan dafawa Hanafiya, wani ma ya zarge ni, wani ma zai tume ni cewa anya anya. A'a, ba haka ba ne, dalili ne. Nan gun idan muka ce za mu biye ma Hanafiya, to sai dai a daina cin kifi. To wa zan yadda da wannan zancen? Kai sun fi kowa ma cin kifi Hanafiya. Don ni ban ga inda ake cin kifi kamar Bangladesh a duniyar nan ba. Bangladesh ba? Ban ga inda ake cin kifi a duniya kifi da shinkafa kamar Bangladesh ba. Kaga wurin zai kyau rayu a rayu wurin ko? Ga kifi ga shinkafa. Sai mai rage kuma? Ruwa kawai ya rage. Suna ai dai Hanafiya mun tafi kan wannan, to ba za su ci kifi ba kuma. Kaga ta Dr. Zaidan ya ce waɗanda ba su yadda da saddu zari'a dalili ba, mun ta kakkama su suna ta isa ta zari'a, amma dai kawai ba su musa sunan ba ne. Sai muka gane kace a ce abun naku ma duba ne kawai, ku bar mu da kayan mu. Duk da shi Zaidan ba malike ba ne, kawai yana dafa gaskiya ne. Haka lamarin ilimi yake, in ka dafa gaskiya ba asara ba ne, ko da ko gaskiyar ba ta gidanku. To wannan shine yafi ba da wahala a rayuwar mutum. Misali ne dan izala ne, to duk laifin da izala ta yi ba zan taɓa yarda da wannan laifin ba. To ka samu matsala, bana ba addini kake ba, haka ne ko? Sannan kuma duk abun da ɗan izala ya yi aljanna kawai za ci. A to wannan kuma ka nemi wahala kenan, ba haka Allah bai shimfiɗa abun ba. Haka zalika ni sufi na ɗan dariƙa, duk wani abu da ɗan dariƙa suka yi daidai ne. Haka aka yi wani da wani addini ba da addinin Allah ba. Kowa yana da kuskure, kowa in ya kuskure shi abin da Malik yake cewa babu wani mutum in ya faɗi magana wani lokaci a ɗauka, wani lokaci a bar, sai in banda wannan mai kabarin shi kadai. Amma sauran mutane ka faɗi magana, bismillah, kawai auna kawai duba wannan magana, girman kana nan, amma ba zan ɗauka ba. Sai me? To mu ko abin da muka gaza ganewa kenan, rashin ɗaukan maganar ka a wajen saɓani bai nuna in zuba da girman ka. Wannan fahimtar ce kawai ni ban yadda da ita ba, saboda a sauran muna tare.
Girman kuka nan. To mu daga zaran ka mai da maganan mutum ka ce ba za ka ɗauka ba, to girman ne ka zubar. Ha, shine maganan ko shine girman, shine nasi ne? Ah, shi ba nasi, shi karanta nasi yake yi. Saboda ka saba masa ba saba nasi ba ne. Alhali kuma zai saba, ina da wani, kana da wani, ni amfani da wannan, kai ka amfani da wannan, me matsala a ciki? Inda haka ne da sahabbai sun yaƙi juna da takuba. In haka ne, domin kowa yana ɗaukan fahimtar sai amfani da shi. Ya ishe ku abinda kullum kuna karanta shi, annabi ne ya ce musu ku yi sallah. Ko farkon lamari ya ce musu yi sallah ne? Annabi ne ya ce saukar Allah ya ce ku yi sallah, sallah lokaci take yi, sallah lokaci ake sallata. Inna salata kana almuna kitaban mawqutan, nasin alqur'ani ne. Sai ga wata annabi ya ce kar ku yi sallah sai kun je Banu Quraiza. Wasu ka ce aha, kuma ga can wurin farko da ya ba mu. Kawai mu abin da muka fahimta, annabi yana so mu yi sauri. Wannan kuma magana tana ciki. Annabi na nufin mu sauri, tana ciki ko ba ta ciki? Amma magana ya hana mu sallah, ai shi ya ce mu sallah. Saboda haka ba magana kuma mu sallah ba. Haka ne? Da suka kama hanya sai suka sallar su. Sun saba annabi kenan a wannan hadisi. Wancan suka ce ka bai san da sallah lokaci gare ta ba. Ya ce mana kar mu yi ta da bakinsa, kuma ya ce ya kama sunan sallan, ya ce kar mu yi sai mun je mu sannan za mu yi sallah. Sun saba ko ba saba ba? Waye ya kashe wani cikin su? Waye ya fita gungiyar wani cikin su sannan? Da suka isa kowa ya nasa, da suka zo ne manzo Allah ya ce ku ba sai ba su daidai ba, ku kun yi kuskure, daga ku tuba ta ku da ku faɗi la ilaha illallah sannan ku dawo. Sabani ne jama'a, kowane abu saɓani yake kashi in ban da Allah. Allah kan ba saba kansa, amma in dai furu'i to mu kuma abin da muka gane yanzu a ƙasar mu nan, ba ma magana far'i ba fa, ra'ayin mutum ma in ka saba masa matsala ne. Kuma far'i misali mas'ala fiqhiyya kamar da muka faɗa kwanaki, wannan ya ce shi ya yarda da haka ai kaza, wannan kuma ya ce shi bai yarda ba. To ba maganar saɓani, ba maganar ɓata rai ciki, ba maganar dole kuma sai in gamsar da kai ka dawo da babu. Ka kawo hujjojinka mu gansu gamsa su ce ai lallai fa kai ma da gaskiyanka hujjojinka sun yi kyau fa, amma ni kan ban gamsu da su ba, ga abin da gamsu yadda Allah nan zai kawo jijan wuya. Ai bai kamata ba. To in haka ne ba za a yi addini ba, duk duniyar nan ba haka ake ba, saɓani ake ko ina. Mafhum? Tayyib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce huwa tahuru ma'ahu alhillu. Wannan hadithin akhbaru ahadin ne, ya kai da alqur'ani ko mun yadda. Wa hadithu la yatawarasu ahlul millatayn. Ko? To wannan ƙarin ne da a cikin marwatan ba kowa ya sata ba. Kaga hadisin akwai combination. Abu Dawud ya kawo shi, Nasa'i a cikin Sunan Kubra ya kawo wannan hadisin, Ibn Majah ya kawo shi, Ahmad ibn Hanbal ya kawo shi, duka daga hadisin Amr bin As wa Abdullah dan Amr. Kun ji? To a sahabban wanda suka ruwaito shi ba su da yawa. La yatawarasu ahlul millatayn shatta, wanda suke mabambantan addini ba sa gadon juna. Kun ji ko? Amma akwai ayar da ta ce duk mutumin da ɗansa ya rasu ya gaji wani, ko ba ta faɗa ba? Yusikum Allahu fi auladi kum, wa aka ware a wurin? Babu. Hadisi ne zai ware. To yanzu mun yadda cewa hadisi yakan keɓe wasu. To a ce da ake cewa yusikum Allahu fi auladikum, ana nufin ƴaƴan musulmi ne. Ko mu gane ba? Su ne idan iyayensu sun mutu za su gaje su. Amma musulmin da ya haifi ƴaƴa suna arna, ko kuma arnin da ya haifi ƴaƴa suna musulunci, ban da su. Yaushe muka gano haka? Da hadisin la yatawarasu ahlu almillatai. Wannan bai kai wancan ayan ba. Aya ta nuna kowa da kowa ya gaji ɗansa, da kowa ya gaji abun nan babansa, kowane ɗa ya gaji babansa, kowane uba ya gaji ɗansa. Haka aya kan ta nuna. Domin yusikum lafi auladi kum, kum ɗin nan kowa da kowa ya shiga ciki. Amma hadisi nan ya zo ya ware shi. Khassasahu aidan hadisu la yarisul qatilu. Ai har yanzu a musulman ma wanda ya kashe babansa don ya ci gado ana ba shi gado? Ga fa musulmi ne. Kaga har yanzu mun samu ne an kai an cire wani kuma an ware wani cikin hukunci. Da can duk uba in ya rasu ɗansa na gadonsa, sai zama ɗan shi ya kashe uban, za ka gaje shi? Kuma ya kashe shi ne don ya ci gado, za a ba shi? To ta ina muka samo daman ware shi alhali ɗansa ne? Ta hadisi. To ga inda hadisai suke keɓe wato umum na alqur'ani. Khususan umum qawli ta'ala wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma bi qawli nabi la qat'a fi aqalli min rub'i dinar. Qur'ani ya ce in kun kama barawo, liyal Allahumma namiji ne ko mace, kawai ku yanke hannunsa. A nan gun an gaya mana in ya sashi nawa? Kawai in ya sata. Satan abu ƙasa da rubu'in dinari sunan sata ko ba sata ba? To amma kuma ga manzo Allah ya gwada mana a barayin akwai wanda zai ɗauki nauyin abu da zai ɗauka ya kai ga yanke hannunsa.
Kaga kenan cewa idan mutum bai sashi abu sama da rubu'in dinari ba, ba a yanke hannun shi, kuma sunansa sata ne. Allah samun gane. Constitution kuma su sabanin nasu ne. Wa ku sani a constitution me suka ce mana in kai sata yanke hannu za a yi? To su taziri suke yi. Hadisu la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha, ba a auren mace ka auri kanwar babanta, to ba za ka kuma auro ta ka kawo ta gidan ba. Kuma Qur'ani duka babu inda aka faɗa. Kun ji? Ka auro kanwar mahaifiyar mace, kanwar mahaifiya, sannan kuka ɗauko ta ita kuka kawo ta, kana riƙe da kanwar mahaifiyarta, don saboda ta yi kala sai ka jawo ta ita ma ta dawo. Kanwar mahaifiyarta kake riƙe da ita. Na'am, ya findo bai na faɗi abin da bai da kowa zai riska. Ko za ka yi haɗa su gida ɗaya? Yawwa. To ga kanwar mahaifiya ko yar mahaifi, kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya, alhali nassin alqur'ani babu inda ya ce kar aure su. Wa uhilla lakum ma wara dhalikum lima da qur'ani ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa khalatukum wa ammatukum, ya tawjira ko da ƙarshe bai ƙirga yafen da ba, bai ƙirga gogo ba cikin su. Sai ce kai bayan waɗanda muka ambata muka kama sunayen su nan, duk waɗanda suka zo bayan su ma an halaka muku, wato har da goggo da yafen don su ma ma wara zalika ne. Amma kuma gashi an saka fitar da su, su kuma ta ina aka samu damar fitar da su? Ta hadisi, ta sunna ne. Mafhumul kalam hada?
Na'am.
خصص العموم الوارد في قوله تعالى وحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافين. Ko nan ne kwana jama'a. Ko kuma taksisi bi ahadin nan za mu tashi izinin Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu lada. In kuma akwai kuskure shi Allah kamar gafara.